Mugun Nufi, littafi na 30. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Mugun Nufi. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda yanzu da wani ido zan kalli mutanen gidan nan. Ga mamanta, ga tawa maman, ga abi, ga abba, ga wancan tsohuwar mai shegen surutun tsiya. In ban ce an cuce ni ba me zan ce? Ya karasa faɗa yana dafe kanshi da duka hannayensa. A littafin da ya gabata kun ji inda muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ni da ku da Anti Zaliha duka. Sai mu tafi kai tsaye. Jim kaɗan aka buga ƙofar, ya miƙe da ƙyar ya murɗa lock ɗin falon. Yana tsaki don shi dai ya san baya kulle ƙofa sai dai in ita ce ta kulle. Anti Lubuna ce da Umar suka shigo, ya bi su da kallo, su ma kallonsa suke ganin ya zuge lokaci ɗaya kamar ma wanda ya amai da gudawa. Ya rame musamman ma fuskarsa. Komawa ya zauna don ma bashi da ƙwari ko kaɗan a jikinsa. Anti Lubuna ta ajiye tire ɗin ta kalle shi ta ce, lafiya kake kuwa? Ka ga yadda ka koma? Kafin ya bata amsa Umar ya ce kamar wanda ya yi zawo duk ya biya rame sai dogon hanci da haske da ya yi. Bai ce komai ba, bai ma kalle su ba, ta kuma cewa ina miman. Nan ma banza ya yi mata, dariyar da take kunshewa ne ta fito ta dinga dariya kamar babu gobe tana tafa hannuwanta. Sak ya yana kallonta, ya kalli Umar ya ga yana murmushi shi ma yana kallonsa, da alama akwai abin da suka shirya. Kallon furar ta yi ta ce fura da nono ya yi daɗi ko a watan momi? Shi dai baki ya sake yana kallon ta kafin nan ya fara girgiza kai ya ce tabbas kin zo cikin tunanina. Ke da Umar da na fi zarginsa saboda shi ne ya san magani, amma yanzu duk ku biyun nake zargi. Me kuka zuba min a ciki? Umar ya dara ya ce kaga kana buƙatar drip, wallahi jikinka ya yi weak sosai, sai ka sha ruwa za ka dawo daidai. Dama na yo tsarabarsa gashi ma a leda. Ya faɗa yana nuna masa ledar hannuwansa, ya kalli ledar ya kuma kallon Umar ya kalli Anta ya ce me ribar ku na aikata abin da kuka yi? Don ku wulaƙanta ni kenan? Babu zancen wulaƙanci Ahmad, dama can ina da niyyar maganin ku a zuciyata. Sai momi ta kira ni jiya ta ce labarin ku ya fara ba ta tsoro, na ce ta bar komai a hannuna. Da kaina na siyo fura da nono na dama muku, dama na san masoyanta ne ku. Umar ya kawo min tsaraba na haɗa da shi a ciki aka saka muku a fridge. Kaga yanzu ai zaka daina mantawa da matarka ce ko? Ita ma za ta daina mantawa da kai mijinta ne. Ta ƙarasa faɗa da nishaɗi tana kallon shi. Ji yake kamar ya jawo wuyanta ya shaƙe ta yayi ta marinta har sai ma ya fasa mata baki da hanci yana jini tukun ya ƙyale ta. Idanuwansa har ruwa suke tarawa, bakinsa na rawa ya ce amma kun cutar da ni, kun cutar da ita. Idan na yi muku Allah ya isa wallahi sai ta bi ku. Me amfanin hakan da kuka yi? Kun san irin damuwar da hakan ya jefa ni a ciki? Ƙarya yake. Ba wata damuwa. Ka yi face da yarinya ƙarama ka zo ka ce mana wai damuwa. Ba wata damuwa. Umar ya bashi amsa yana kallonsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun gama da ni wallahi azim kun cutar da ni. Taimakon ka muka yi Ahmad. Ka sauke haƙƙin da ke kanka. Ba wani cutarwa a nan. Kaga yanzu kai da ita babu sauran ka ma manta matarka ce. Ko dan ma wannan ka dinga tunawa ai. Allah ya sa ma an samar mana baby mai kama da kai. Ko na ce babies dan da ƙyar in ba ku haifo twins ba. Ta faɗa tana ɗan jan kumatunsa tana kallonsa tana dariya da take sake kular da shi yana jin yana zuwa har wuya har maƙogwaro. Kallonta ya ce in baki tashi daga kusa da ni ba wallahi zan iya marin ki ban sani ba. Takaicin da kika bani yayi yawa, zan iya shaƙe ki har sai na ga kin daina numfashi. Ya faɗa idanuwansa a kulle cikin zallar takaici, sai kuma ma ya dafe kanshi yana jin kamar ma ya bindige kansa saboda baƙin ciki da zuciyarsa take a ciki. Dariya suka yi ita da Umar suka sake kular da shi, sai ya yi musu banza ya jingine da kujera idanuwansa kulle baya so ya ce komai. Miƙewa anti ta ce ita ya kamata ma fa ta fara dubowa, na tsaya ma magana da kai. Ciki ta shiga ta hango ta kwance cikin bargo tana bacci ta cure waje ɗaya. Ƙarasawa kusa da ita ta yi ta taɓa wuyanta ta ji zafi alaman da zazzaɓi. Jikinta sai ta yi murmushi ta ce yanzu kya bambance, ki daina mantawa mijinki ne, ki natsu ki kama mijinki. Falon ta fito ta kalle su ta ce Umar ita ma tana buƙatar drip ɗin nan kamar naga. Umar ya ce to ya za a yi? Bar masa ya saka mata, in ta tashi shi ka bashi ya sa nashi yanzu. Bana so, ya furta idanuwansa a rufe. Kana buƙatar sa fa Ahmad, jikinka fa babu ƙwari ko kaɗan. Ta faɗa a tausashi tana kallon shi.
Na ce ba na so, ku ƙyale ni mana. Burinku ku tozarta ni a idanuwan yarinyar nan, kuma buƙatar ku ta biya, ba shikenan ba? Dan Allah ku bar ni na huta haka. Anti Lubna ta ce, tozarta ka ɗin me muka yi Ahmad? Yarinyar da kake magana a kai fa matarka ce, akwai aibun dan wani abu ya shiga tsakaninka da matarka? Amma kin sanya muke da yarinyar nan, kin san abun da yake tsakanina da ita, me yasa ba ku yi tunanin haka ba? Yanzu ta samu damar sake raina ni da yi min duk rashin kunyan da ta ga dama, bana da damar hana ta domin babu abun da ya saura kuma tsakaninmu. Na rantse da Allah ba ku kyauta min ba, har zuciyata ban ji daɗin hakan ba. Ya faɗa yana kallon su dukkaninsu. Umar ya ce, babu raini wallahi, kai ne ka kawo shi a cikin zuciyarka, amma dan wani abu ya shiga tsakaninku ban ga abun raini a ciki ba. Matarka ce fa, ba budurwarka ba. Ai ba wani abu ba ne ba. Kuma rainin tun farko kai ne kake ja take raina ka saboda baka mata da sauƙi. Kamare ta kace mata mara kamun kai, ba dole ma ta gaji ta dinga ramawa ba. Yanzu ka ja girman ka ka gani in bata girmama ka ba. Na sama shi yake ba wa na ƙasa damar raina shi. Anti Lubna ta ce, faɗa masa gaskiya, ka nuna masa so da kulawa kamar yadda kake nuna wa Taslim, ka ga in ba a samu canji ba, ka nuna mata haka ka gani. Miƙewa Umar ya yi, ijiye masa ledar da drip ɗin yake ciki, ya ce, ba don mu walaƙanta haka muka yi maka hakan ba, sai don mu daidaita zaman ku mu kuma saka farin ciki a zuciyar iyayenka. Yana faɗa ya juya ya fita, ita ma ta bi bayan shi. Tsaki ya ja lokacin da suka kulle masa ƙofa shiga. Ko me za su ce ba zai amince ba, cuta ce da ya riga da an cuce shi, sai dai Allah ya saka mishi kawai. Ci kawai yayi ya sha, bai ci komai ba, ya kwanta kan kujera, ya jima bacci ya ɗaukar sa. Ƙara ya ji mai sauti a kunnen shi, ya miƙe da sauri ya kai idanuwansa kan agogo, ya ga ƙarfe 2 saura na rana a lokacin. Ya mutsa fuska yana murza idanuwansa, ƙarar ya kuma jiyowa daga cikin ɗaki, ya ja dogon tsaki tunawa da abin da ya faru. Ya miƙe, ba laifi dai ya samu sauƙin jikinsa, ya shiga ɗaki. Kuka ya kuma gani tana yi, tana zaune a gefen gado, da alama ta tashinta kenan. Kawai ya zuba mata idanuwa yana kallonta cikin zallar takaici. Ba dan alƙawarin da ya ɗaukar ma mahaifiyarsa ba ko babu abin da zai hana shi marinta a lokacin. Ka kira min mami ko momi, na kasa tafiya, ta faɗa tana kuka. Ji yake kamar ma ya kwashe fuskarta da mari ko ya rufe ta da duka. Ya ce, kinga, in zaki wa mutane shiru ki faɗi abin da yake damun ki to, in ba za ki ba zan kulle ƙofar nan na barki ke kaɗai a ciki. To ni me zan ce? Ka gama yi min abin da ka ga dama kuma ka zo kana yi min masifa. Ta faɗa tana kallon sa, idanuwanta duk ya biya cike da hawaye. Tafiyar ce dai ba za ta iya ba. In ta ɗaga kafan tana jin kamar ana saka reza ana ƙara faɗin abin. Kofa ya sai kuma ya ce, lokacin sallar azhar yayi, in za ki tashi kanki, in ba za ki tashi ba ma ki ta zama a nan, a nan ɗin ne. Ya faɗa yana buɗe wardrobe ɗinsa, ya ɗauko kayan sawarsa ya fita ya bar mata ɗakin. Kukanta ta ci gaba da yi, bata ma motsa ba sai da ma ta ji an kuma buɗe ƙofar. Duk a tunaninta shine ta ce kuma wallahi sai Allah ya saka min. Sai masifa kake min, ko kallon yanayin da nake ciki ma baka yi ba. Anti Lubna ta jijjiga kai a ranta tana faɗin lallai akwai sauran aiki, har yanzu babu abin da ya canza a lamarinsu. Ko irin sauƙin kan nan na maza a first night Ahmad bai yi ba, ita ma kuma jikinta ko sanyi bai ba. Miman ni ce. Jin muryar anti ya saka ta ɗago ta kalle ta, sai ta sake fashewa da sabon kuka, ta ƙarasa kusa da ita ta ce, to me na kukan kuma? Ke fa likita ce, kamata yayi ki ba wa kanki kyakkyawar kulawa, ba ki zauna kina yin kuka ba. Anti bana iya tashi, na kasa, wayyo Allah, in ina tafiya sai in ji abun nan nawa yana ƙaruwa. Ta faɗa tana sake fashe mata da kuka, ta zauna kusa da ita ta rungumo ta tace shikenan ya isa, ni zan taimaka miki da kaina, ki daina. Ya dokta baya so na anti, kashe ni yake so yayi, dan Allah ki faɗa wa su Abba ni a koma ɗakina, ni zan koma ɗakina na ci gaba da zama a can, su raba auren nan tun kafin ya kashe ni. Ki daina faɗar haka, tashi mu je na taimaka miki. Ya dokta baya so na anti, kashe ni yake so yayi, dan Allah ki faɗa wa su Abba in koma ɗakina na ci gaba da zama a can, su raba auren nan tun kafin ya kashe ni. Ki daina faɗar haka, tashi mu je na taimaka miki. Da taimakon antin ta tashi ta gyara jikinta yadda ya kamata. Bayan ta fito daga wanka ta tarar da anti ta gyara ɗakin tsab da shi kamar ma babu abin da ya faru a ɗakin. Riko ta anti ta yi ta zaunar da ita ta ce, akwai kayanki a wancan ɗakin ko? Akwai guda biyu. Anti bata kuma cewa komai ba, ta fita ta gan shi a falo ya idar da sallah cikin manyan kaya na yadi milk color. Ya yi masa kyau sosai, yana zaune akan sallara har a lokacin. Wuce shi ta yi zuwa ɗakin Miman.
Ta dawo da kaya a hannuwanta, ta shiga ciki, ta taimaka mata ta shirya, ta yi sallah, sannan ta riko ta don ta ci abinci. Tana fitowa falo da shi ta fara karo, kanshi a sunkuye, yana zaune yana ta unkwashe kafa akan sallaya kamar mai lazimi. Gaban ta yi mummunar faɗuwa, abin da ya faru ya dawo mata cikin kanta, ta rumtse idanuwanta ta koma komai yana dawo mata a hankali. Lokacin da idanuwanta ya kai kan furar da ta sha, nan take ta tuna komai har a lokacin da ta shiga cikinsa cikin mawuyacin hali. Me kenan? Abu aka zuba mata ta sha kenan. Waye ya zuba mata? To wa ma? Koma ki zauna. Anti Lubuna ta katse ta ganin ta ja ta tsaya bata dawo ba. A hankali take takawa tana rumtse idanuwanta. Anti ta kalle ta, ta kalle shi, tace, "Ahmad, anya ba sai an mata stacin ba?" Zama ta yi ta ce, "Anti, waye ya kawo wannan furan jiya?" Tambayin da ta yi masa bai amsa ba, ta ba wa Mima amsa ta ce, "Ni ce, duk abin da ya zo kanki ni ce ne, shi ma ya sha kamar yadda kika sha. Ina sane kuma na yi hakan, ina so ki daina mantawa mijinki ne, shi ma ya daina mantawa ke matarsa ce." Mima ta kalle ta lokacin da ta zauna kusa da ita, hawaye suka zubo mata, ta ce, "Amma anti." Shh, Mima, komai ya riga da ya wuce, bana son wata magana. Karɓi ti ki sha, ta faɗa lokacin da ta gama haɗa mata ti ta miƙa mata mai kauri. Karɓa ta yi tana sha tana hawaye, domin kuwa anti bata kyauta mata ba. Ya same ta a arha, ko irin soyayyar nan babu, sai masifa da yake mata kamar ita ce silar komai, ba dole ma ya kuma raina ta ba. Shi dai yana inda yake bai motsa ba, yana kuma jin su. Dukar da ƙyar dai ta samu ta shanye tana duke da kanta. Anti ta tilasta mata ta ci abinci kaɗan, ta miƙe ta kwashe kayan falo ta haɗa shi yayi tas, duk ma bata share ba, amma kan da yake babu dauɗa sosai ya koma kamar an share tun da an yi picking na duk abin da ya kamata a packaging an packing. Anti ta ce, "Za ki iya zuwa cikin gidan mu je tare." Girgiza kai ta yi a lokacin. A'a, kanta a sunkwe, sai a lokacin take jin kunyar anti da ta Ahmad ɗin kansa, balle kuma iyayensu na gida. Anti za ta fita kenan sai ga Dada ta shigo falo tana faɗin, "Lubuna, ba ni hanya na wuce na ga lafiyar takwara. Tun jiya har azahar ba ta fito ba, iyayenku suka ce min wai lafiyar su lau take. Anya?" Hanya ta ba da ta wuce, ita ma ta dawo. Dada ta shiga tana kallon su ɗaya bayan ɗaya, ganin sun natsu dukkaninsu kamar ma ba su ba. "To Lubuna, mutuwa aka yi musu ne? Na gansu sun natsu haka kamar ma gidan makoki. Su da in suna waje ba sa maraba da kaji." Anti Lubuna ta yi murmushi ta ce, "Dukkaninsu ba sa da lafiya. Fura suka sha jiya duka ta lalata masu ciki. Wayyo, sannu takwarata, sannu ko takwarata, kin ji? Gashi nan duk ma kin bi kin rame kuwa sai idanuwa. Taso mu je na baki magani ki sha." Ta faɗa tana riƙo hannuwan Mima. Anti Lubuna ta yi sauri ta ce, "Ai ta sha magani da jikin nata ne dai babu ƙwari, kin san zawo akwai karya jiki." Da ta ce, "Haka ne, shi kuma wancan ga Allah ya koma, na gan shi kan abun sallah. Wato ya koma ga Allah, ya je ya zauna yana ta lazumi kenan," ta faɗa tana kallon Ahmad. Shi ma babu lafiyar, ai dukkaninsu a kwance suke sun ta zawayi. Ta ba ta amsa tana kallon ta. Mima ta ce, "Ina wuni Dada?" Dada ta yi sak tana kallon ta ta ce, "Lafiya lau 'yar nan. Bayan zawo ma akwai mura a tare da ke. Ina jin ruwan jiya da aka yi a buɗe kika bar taga sun yi sanyi ya shiga miki, ga muryar ki nan ta dishashe. Taso mu je can, in baka da lafiya kana zama cikin jama'a ka fi saurin samun sauƙi. Amma ka zauna dunkum ɗin nan abin da zai haɗu ya maka yawa ko?" Ta faɗa tana riƙo hannuwanta. "A'a, a'a Dada, zan zauna a nan," ta faɗa a hankali tana kallon ta. "Ki zauna a nan, salon ma ya ƙara marinki, salon ma ya mare ki, salon ma ya maran min ke, kin san shi da saurin mari, tashi mu je can. Kyawar tsake akan idanuwana." Kallon Anti Lubuna ta yi, ita ma ta kalle ta, sannan ta kalli Dada. Dada da take kallon su ta ce, "Lafiya na ga kuna kallon kallo kamar munafukai?" Anti Lubuna ta ce, "Babu komai Dada, kawai dai kafar ta ce ta yi sanyi. Kin san ma yadda dai gudawa take wa mutum ko?" Da ta ce, "Ko fa me, sai ta tashi mun je can. Ba zan batta a nan ba. Wallahi ba zan batta ba. In batta ya zane ta? Ina, ba zai yiwu ba. Dole sai na ga ta tafi mun tafi tare. A gaban idanuwan namu ma ya aika ya aka cika, balle ma suna waje ɗaya mu bar su su kaɗai." Miƙewa Mima ta yi, Dada riƙe hannuwanta ta yi gaba taku biyu uku, Mima ta kasa daurewa ta tsaya, hawaye ya fara zubo mata daga idanuwanta. Dada ta juyo ta kalle ta tace, "Sanyin kafar har ya kai har ya saka kuka?"
Don ma kin taka? Ko dai ciwo kika ji a kafar taki? Anti Lubuna Dada ta kalla ta gama ta kawar da kanta, ta kalli Ahmad ta ga shi ma ba ma ta su yake ba. Ta kalli Miman ta ga kanta a ƙasa tana hawaye. Billahi lazi ba kwa da gaskiya, akwai abin da ya faru kuke ɓoye min. Kawai ku yi ga idanuwanku nan ma ya nuna munafurci ƙarara. Dada ta faɗa tana bin su da wani kallo. Bude ƙofar falo aka yi, Umar ya shigo yana faɗin, ango jiya fa autan momi fa ga tsarabar maganin ciwon jiki na kawo. Maganar ta katse, haɗa idanuwa suka yi da Dada. Umar ya tsaya cak yana riƙe da wani dogon cream a hannunsa da kuma tablet. Dada ta kalli Ahmad ta kalli Mima ta ce, ku ce babban zawo kuka yi jiya ke da shi, shi yasa na gan shi a natse ya kalli gabas, da alama ma zawon da ya yi mai albarka ne, tunda dai gashi kin kasa tafiya ma. Dafe kai Anti Lubna ta yi, ba haka ta so ba, Allah ya sani ko mutanen gidan bata sanarwa komai ba. Abin da ta faɗa wa Dada shi ta faɗa musu, amma ta san yanzu kowa sai ya ji. Lallai Ahmad ka ce yarinyanka, ka ce yarinya, ka ce yarinya ka samu ɗanya ka dinga tumurmusa har sai da ma ka gama ka nakasa ta sannan ma ka iya ƙyale ta. Shi yasa ma aka kalli gabas ana gode wa Allah an samu abin da ake nema. Ai na ɗauka ma babu abin da za ka yi da ita ɗin kamar yadda kake faɗa min. Ashe duk a baki ne, an samu garaɓasa da ganima an kwasa san rai. Dukkaninsu shiru suka yi, ba ma kamar Mima da kamar ma ta natse a wajen haka take ji. ‘Yar nan, karki kar da ihun ki nake ji a daren jiya, ina ta jin ana ta ihu ana ta ihu, na rasa ta ina ihun yake fita. Tun lokacin ya saka ki a gaba, tun lokacin da nake jin ihun nan, karki faɗa min tun lokacin ya saka ki a gaba bai ƙyale ki ba sai yanzu. Karki faɗa min haka domin na san ba ƙaramin wahala kika sha ba. Kin ma iya dauriya da aka ganki ma da ranki ma ba a tafi asibiti ba, in dai daga lokacin da na fara jin ihun nan ne. Shirun nan ma ba wanda ya amsa, kowa ya yi shiru ya gagara cewa komai. Na haifi ubanki, ki ce za ki min wayo, ke ga 'yar zamani mai 'yan uwa ko? Ki wuce ki gasa ta, ko ba ki gasa ta ba, na zage na gyara ta tunda dai ya lalata ta. Anti Lubna ta ce, dadan mu je ki bar su su huta don Allah. Ta faɗa tana riƙe hannuwanta suka fita tana mita har ma suna jiyo muryanta. Umar murmushi yayi, ɗagawa Ahmad gira kawai ya dinga yi yana ajiye magani, ya kalle shi ya ce, abin da na zo na faɗa maka ne na yi kuma na yi maka text anjima. Ya faɗa yana ficewa daga falo. Mima tana tsaye ta kasa motsi, da ƙyar dai ta iya komawa da baya ta zauna tana kuka sosai. Kallon inda yake ta yi ta ga ya tashi da alama ma ya shiga ɗaki, ta ci gaba da kukanta. Kowace mace daren farko tana na daren farkonta yana kasancewa na alfahari ko da mijinta baya son ta. Ko da mijin baya son auren yana ƙoƙari ya bata kulawa saboda kyautatawa da ta yi masa. Amma nata ya sha bamban da na kowace mace. Dukkaninta dukanta ne kawai dai Ahmad bai ba, amma duk wata masifa na duniya babu abin da bai mata ba. Ta sha ta kamar ma ita ce ma namijin shine macen. Ya rinƙa yi mata masifa da bala'i da masifa, haka ya rinƙa balbale ta. Wunin ranar kowannensu a ɗaki ya yi shi, sai dai a kawo musu abinci. Mima da ta kuma shan magani ta ji daɗi sosai ba kamar farko ba da bata sha magani ba, allura ne kawai ya mata ko menene ta rinƙa jin dai ita kan gaskiya bata ji daɗi ba, amma yanzu alhamdulillahi da ta sha magani kuma ta yi gashi da ruwan zafi ta gasa ta sake gasawa, to shikenan komai kan ya fara mata daidai. Da daddare iyayen nasu suka shigo duba su dukkaninsu don babu wanda ya fita cikinsu. Ko kamfan ba wanda ya je, suna ɗaki a kwance. Don jikinsu san babu ƙwari. Kasa haɗa idanuwa Mima tai da iyayen mata har ma suka gano su, domin dai Dada ma bata ce ga abin da yake damun su ba, ta yi shiru. A daren sai da Abba ya kira Umar duka ya saka musu drip dan jikinsu duka babu ƙwari. Lokacin da ruwan ya ƙare dare yayi, kowa ya koma ɗakinsa ya kwanta. Mima sai da ta sha magani domin sabon zazzaɓi ta kwanta da shi. Washe gari ta kama ranar Juma'a, ya tashi da ƙarfin jiki ba kamar jiya ba. Ya shirya da wuri ya fita daga ɗakinsa, har ya gota ɗakin sai ya ga ya tuna abin da Momi ta ce masa. Ya cije baki ba don ya so ba, ya ƙarasa inda ɗakin yake yi knocking. Shirun da ya ji ya saka shi murɗa ƙofar ya shiga, ya hango ta kwance da alama bacci take. Ya taɓe baki ya juya ya kulle ƙofa ya yi ficewarsa. National Hospital ya ta Ya so ya fara zuwa, amma tiyata da zai yi a Silba a lokacin dole ya shiga Silba. Aka shiga da wacce za a yi wa aikin. Aka yi mata, aka ciro ɗanta ɗa namiji, ya yi mata duk abin da ya kamata ya fito. Har a lokacin ma bai ga Umar ba. Ya so tafiya aiki ya kuma riƙe shi, bai samu kansa ba sai bayan sallar Juma'a. Zai shiga mota kenan wayarsa ta yi ƙara. Ya ga sunan Dr. Mansur, ya ɗauka ya saka kunnen sai yana faɗin, "Mansur, gani nan zuwa yanzu nan. Na fito daga CS ne ma yanzu." Daga can ɓangaren Mansur ya ce, "A'a, ka wuce gida kawai, ni ma ina hanyar gidan naku tare da ita patient ɗin taka." Gaban Ahmad ya faɗi ras. Ba dai ta rasu ba? Ba ta rasu ba, da ranta, ta ji sauƙi, ta nemi na kai ta gidanku ne, ni kuma ma na tafi kai ta. Dafe kai Ahmad ya cikin tashin hankali ya ce, "Mansur, me yasa baka sanar da ni ba ka tafi kai ta? In ba ku ƙarasa ba ku juya, don Allah kar ku shiga. Hello Mansur, Mansur, kana ji na?" Kashewar ya jin ya ma daina jin maganar Mansur ɗin, ya shiga mota da sauri ya nufi gida a guje. Babbar magana. Wai ɗan sanda ya ga gawan police. Kuna da tabbacin cewa fa ko kun san cewa ita Husna, ni ina zargin kaman ƙanwarsa ce, mahaifiyarsu ɗaya ma. In ma mamansu ba ɗaya ba, to ‘'yar babbarsa ce. Haka dai nake tunani. To dai koma menene? Ku dai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Kada ku manta fa ita mamansan da matar babban tasa iyayensu ɗaya, wato yaya ce da ƙanwarta. Uwa ɗaya uba ɗaya suke. Wato koma wani ciki ya fito, kamar yadda babansa da babban shi haka abu ɗaya ne, haka ma mamansa da matan babban shi abu ɗaya ne. Don haka dai gidan nan gida ɗaya ne, ciki ciki ɗaya ne. Kun ji wani zuriya kamar zuriyan bare bare. Ku ba ku auren na nesa sai na gida. Komai naku wato a tattara a kawo gida. Haka su ma wa'annan mutanen abun nan ɗin nan baran yi magana ba dai, su dai sun fi yin hakan dai. Saboda haka duka duka dai ya kamata a rinka yaɗa arziki dai, ana miƙa ma na nesa ma suna amsa. Su ma na nesan su kawo cikin gida, na cikin gida ma su kai nesa. Ya kamata a rinka haka, ko ba haka ba, domin sada zumunci. Kun ga irin wannan abubuwan suna faruwa, ai sai ku kalli an yayyado, an yayyado, an yaɗo. Amma ku iya ku iya ku ya ku kawai kuke kawo abubuwa ya ku ya ku wannan abun nan da wancan. Fi sabilillahi a rinka duba lamarin nan dai ko